Dan kwanan nan an yi wani kes, wani ya kira ni a waya, ya ce, "Malam, matata mun rabu da ita shekara 19 da rabuwanmu da ita, muna da 'ya'ya uku. 'Ya'yan sun girma a hannuna. Wurin shine na kai su wani guri haka za a je a yi mana wani abu, sai aka ɗauki jini na, aka ɗauki na yaran. Sai likita yake cewa, ai waɗannan ba 'yanka ba ne. Na ce, kamar yaya? Sai ce zo. Ya ɗauki sperm ɗina, aka kai wani lab, aka yi bincike, aka ce sperm ɗina ma is weak, ba kwata-kwata ma ba zai taɓa haihuwa ba. Sun ci ta yayana ne, ce wallahi ba yanka ba ne. Ce a kai kaka ta mun da fitina a gidana. Aka tafi England suka tabbatar, sai da suka je manyan asibitoci kusan guda huɗu a duniya, duk suna cewa ba zai taɓa haihuwa ba shi. Shi ne aka bugo mu waya za a yi. Akwai wani babban likita, Dr. Nasiru Gwarzo, lokacin yana Switzerland. Na kira shi a waya, na ce, ka ji abin da aka jeho min, nima na jeho ma. Ce tab, ce wannan lalle kam an yi DNA an ga kwata-kwata ba shi da alaƙa da waɗannan yara. To wannan za a karɓa a musulunci a ce shegu ne? Bayan da babu DNA, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya ba ruwansu don DNA. To ya zo yanzu kuma ana ga kaso 90 ɗinsa da wani abu ma gaskiya ne, ko za a samu kuskuren kaɗan ne. To za a iya amfani da shi kawai yanzu kana da ɗa, kawai shikenan sai ka ɗebi yayanka yanzu ku tafi asibiti, an yi DNA an ga bambanci, sai ka kore su ka ce shegu ne, kana tuhumar matarka. DNA zai iya raba aure, ya kori gado, ya kori 'ya'ya, ya mai da su shegu, ko ya za a yi? Kaga wannan shi ma abun bincike ne.